Sun balla office ɗin clerk, sun balla chamber, sun balla office ɗin sergeant at arms wurin neman su nemi sanda. To yanzu ko yanzu wannan abun da suka yi alaihi ne, saboda dakatattun 'yan majalisa ne, babu su da hurumi yanzu, they are no longer 'yan majalisa. Da haka ba su da hurumin da za su je Kaduna su kama shago su ce wai suna zama sun buɗe chamber a matsayin majalisa. Ka gane, ba su da wannan hurumin, kuma ba su da hurumin da za su kira kansu 'yan majalisa har sai ranar da aka jaya suspension ɗin nan, suka rubuta apology letter nan, suka dawo aka jaya suspension din, sannan suke yan majalisa. Da haka duk wannan abu da suke yi duk is illegal. Kuma waɗanda ke yada abun media, ana kai musu da wane ne, ana biyan su kuɗi suna yaɗawa. Biyan kuɗi ne ake yi suna yaɗawa don akwai masu ɗaukar nauyinsu, masu gidajensu na APC, manyan masu gidajensu na APC, manyan masu gidajensu waɗanda ke son a yi declaring state of emergency, su ne suke ɗaukar nauyin yaɗa abun ga media ta duniya. Suna kashe manyan kuɗi domin a yaɗa abun wadan a ce Zamfara ba ta zama lahiya. Amma mu mun san Zamfara zanna take lahiya ga harkar da ta shafi gwamnati, kuma da izinin Allah muna kallon ga harkar tsaron ma, alhamdulillah, ana samun ci gaba, ba kamar irin mulkin da Bello Matawalle ya ba a baya, waɗanda su kuma dama abun da suka zo nema kuɗi, ba wai mutanen da suka zaɓo su suka zo wakilta ba. Abinda suka zo nema kuɗi. Sai suka hito da wasu abubuwa da wasu maganganu da wasu ɗumumuwa, sai su ce ai suna buƙata a ƙara musu CA, suna buƙata a ba su constituency project allowance, suna buƙata a yi musu kaza. Ga yanayin da mai daraja gwamna ya samu wannan jiha, har aka waye gari kai ɗan majalisa, tun da ka zama ɗan majalisa a wannan jiha, tun da ka zama ɗan majalisa, ba a taɓa, tun watan warko da ka zama, ba a taɓa hana maka albashinka ba, ba a taɓa hana maka CN ka ba, a furnitures allowance aka dunkule aka baka, duk wani haƙƙi da kake bin gwamnati ta ɗauka ta baka. A sai suka ɗauka a irin babba da jikar da ake yi wancan karon, sai ku zo waɗancan gwamnatocin na APC da suka gabata za su zo su kawo musu doka a yi dodorido, a ce mutum daga waɗancan camouflage speakers ɗin da aka yi a wancan majalisun za su zauna, sai su ce mun yi doka kaza, don haka sauran 'yan majalisu dama an aiko Ghana must go. To haka ga abun da aka basu, ga abun da aka basu, amma dokar originally an riga an yi ta kuma ba a yi zaman ba. To sai aka biyo ta hannun waɗannan 'yan gwamnati, yana zama gwamna sai aka samu su kuma sai suka ɗauka iri su ne, sai suka yi ta ƙoƙarin ya za a yi su ɗauke mashi hankali. Shi ma daga hawan shi gwamna, daga hawan shi, daga zaman shi gwamna, ya fara siyasa, ya fara siyasa, ya fara hita. Ba za a yi ɗan jihar Zamfara komi ba, ba za a aiwatar da komi ba, ba za a yi aikin komi ba. Da yake mai daraja gwamnan lahiyayyen hankali ke gare shi, sai ya hita batunsu, sai ya ƙyale su. Suna ta tsokana a yi siyasa, a yi siyasa tun shekarar farko da mai daraja gwamna ya zama gwamna, amma ya ƙyale su saboda tunanin shi za a yi jihar Zamfara ta ci gaba. Na ɗai, tunanin shi za a yi a gina gwamnatin jihar Zamfara, a ya za a yi a gina al'ummar jihar Zamfara, ya za a yi a taimaki mutane waɗanda ya kamata a taimaka, ya za a yi mutanen da ya kamata a ba damar su ta 'yan ta waɗanda suka zaɓi gwamnati wanda suke kallon za ta yi musu adalci, a ba su damar su wanda ya kamata a ba su. So sai aka samu aka san mu muna da dokokin da muka sani waɗanda suka ba da dama a dakatar da ɗan majalisa idan ya yi laifi, waɗanda suka ba da dama a yi declaring seat ɗin ɗan majalisa honko, wato vacant, idan ya kai bagiran a yi declaring ɗin ne.
Kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da tattaunawa tare da masana 'yan siyasa. Kuma kamar da kuke gani a wannan ɗakin namu, a karo na farko muna ansar baƙuncin Injiniya Nura Sani Abdullahi, wanda aka fi sani da Sarkin Samarin Tsafe, kuma sakatare na Majority Leader. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum. Muna
Assalamu alaikum. Yusuf.
Yawa. Ranka ya daɗe, wannan shine karo na farko inda ka ziyarce mu.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba dan komai don mu tattauna akan abin da ya shafi siyasar jihar Zamfara.
Gaskiya ne.
Kuma kamar wata dambarwa mun shaka jin ka a kafafen yaɗa labarai kama daga rediyo conventional da irin wayannan online, inda kake bayani akan wannan dambarwa.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ban san abin da kake tafe da shi ba a
Eh, to ai Yusan, ka san ita siyasa an ce ɗan bori bai kallon bori, kuma wasu ne suka sa ta taso tun yanzu da wuri, amma ai lokacin ta bai yi ba.
Lokacin ta bai.
To amma saboda wasu suna da wata manufa wadda mai daraja gwamna ya ta kauce mawa tun ba yanzu ba.
Saboda ga al'ada a jihar Zamfara, abin da aka saba gani, mai daraja gwamna ya zo da wani sabon system don a samu canji ga abubuwan da aka saba gani na siyasa. To menene waɗannan abubuwan? Sai mai daraja gwamna ya kauce ma ana zaɓen ka matsayin shugaba ko jagora ko wani gwamna ko wani abun nan. Tun daga ran da aka rantsar da kai, irin kaura da kaɗin da aka yi a mulkin baya, ran da aka ce an rantsar da kai, tun daga ranar za ka fara siyasa. Wannan wata al'ada ce da waccan jam'iyyar ta zo ma 'yan jihar Zamfara da shi. Baccin akwai lokacin siyasa, akwai lokacin mulki, wanda idan aka zaɓe ka, lokacin da aka zaɓe ka aka rantsar da kai 29 ga watan Mayu, in ɗan majalisa ne kai aka rantsar da kai 11 ga watan Jun, lokacin ka aje siyasa, amma waɗanda kai siyasa da su baka aje su ba. Ka fahimci abin ke ni? Ka aje siyasa a wannan lokacin, amma waɗanda ka yi siyasar da su baka aje su ba. Su wane ne ka yi siyasa da su? Sannan wace siyasa ce ka aje? Siyasar da ka aje, daga lokacin da INEC ta dakatar da kamfen, an gama wannan siyasa. Daga lokacin da aka ce an yi zaɓe, waɗanda suka ci zaɓe sun ci zaɓe, an gama wannan siyasa. Amma su wane ne 'yan siyasa waɗanda ka yi siyasar da su? Waɗanda suka taimaka maka ka ci zaɓe da waɗanda suka zaɓe ka, su kuma waɗannan baka aje su ba domin da su ka ci zaɓen. Ita waccan siyasa ka aje ta, amma su kuma waɗannan za ka tayi da su domin da dole da su za ka yi mulkin, ko ka ƙi ko ka so, da su za ka yi mulkin, don sun taimake ka lokacin da kake neman taimako. So bambanci shine a lokacin da ana siyasa can baya, ko waɗancan gwamnatocin da ba su da focus suka yi mulki a baya, daga lokacin da aka rantsar da gwamna, daga ranar 29 ga watan Mayun da aka rantsar da shi, ranar kuma zai zo yana neman wata tenuwa ta biyu. Ka san za ka kai lokacin? Baka sani ba. Amma saboda su kullum tunaninsu shine mulkin. Duk wanda ka san a wancan lokacin ya yi gwamnatin mulki na gwamnatin APC a wannan jiha, da an rantsar da shi yake neman tenuwa ta biyu, wanda shi zai baka wani lissahi kwara biyu. Lissahi na ɗaya shine an rantsar da shi ba al'umman ne gaban shi ba. Na biyu, bai zo da niyyar kyautata ma al'ummar da suka zaɓe shi ba. Su wannan lissahin shi ke baka tunanin cewa da an rantsar da kai, ran da aka rantsar da kai kuma za ka fara lissafin yadda za a ka koma mulki karo na biyu. Su waɗannan abubuwan su ke sa ka ga siyasar ta ake sa. To sai da gwamna mai adalci, gwamna mai tunani, gwamna mai focus, wanda ya san abun da yake yi ya zo, a Dr. Dauda Lawal yana hawa haka, sai aka samu su kuma a nasu tunani siyasar da suka saba yi irin waccan ita ce za a yi yanzu, irin mulkin da suka saba yi wancan shine za a yi yanzu. Sai suka kunno wuta, sun je kotu ba su yi nasara ba. Ka fahimta? Sun je wurare daban-daban, sun je kotu, sun je da shugaban ƙasa, sun yi da lokacin, sun bi nan, sun shiga in, sun haɗa in, sun haɗa in. Ya za a yi a ce gwamnatin mai daraja gwamna ko kuma mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya samu matsala ga mulki, tunda Allah ya kawo shi, mutane suka zaɓe shi, talaka jihar Zamfara suka zaɓe shi? Su kuma ba su yarda da wannan ba. To sai su kunno wuta can, su kunno wuta can, su kunno wuta can, saboda addu'o'in da talaka jihar Zamfara suke mai daraja gwamna, sai duka abun sai ya kasa yin tasiri. Duk abun da suke yi sai ya kasa yin tasiri, kuma suka kasa bari. Su ba su yarda da wannan ikon na Allah ba, tunda su dama kullum abun da suke kallo dubarar su ce take kai su ga matsayin da suke. To sai aka zo sai suka samu wasu ɓara gurbin 'yan majalisa, ɓara gurbin 'yan majalisa, majalisun, sai aka ce to su zo su tada hayaniya a majalisa. In suka tada hayaniya a majalisa, in suka sami majority, sai su tsige gwamna, su fara tsige shugabancin majalisa. In suka tsige su, su gayyato gwamna. In suka yi duk shirme ko gashi nan sun riga sun tsara shi. Ka gane? Da haka nan ɗin kuma Allah bai ba su nasara ba. Ba su samu nasara ba don abun bai yi tasiri ba, saboda addu'o'in da talaka yake yi ma mai daraja gwamna, Allah yana ansa. Ba su yi nasara ba, sai suka zo a cikin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, suka zo da ku speaker bai nan, wasu shugabannin majalisar ba su nan, sai suka gayyato wasu shugabannin majalisa, sai suka ce musu, ka gane, sai suka ce musu ai Ga abubuwan da suke buƙata, ga abubuwan da suke so a aiwatar musu. Aka ce za a je a kai mai daraja gwamna. An yadda tunda sun gaya abubuwan da suke so, za a je a kai mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya diba ya ga waɗanda ya kamata, ba buƙatar ƙashin kansu ba, wanda suka ce sai an ƙara musu CA, wanda suka ce sai an ba su kuɗi, wanda suka ce ai waɗancan gwamnatocin ana kawo Ghana must go, waɗanda suka ce ai waɗancan gwamnatocin haka kawai gwamnati ke aiko da miliyan miliyoyin kuɗi na talaka a raba a majalisa. Sun manta bambancin wannan gwamnatin da waɗancan gwamnatocin. Ba zuwa su kai don su yi aikin ba, ba zuwa su kai don su raya al'umma ba, ba zuwa su kai don sauke nauyin al'umma da ya rataya a wuyansu ba. To da aka zo sai aka ce za a kai murza gwamna, kawai sai mutanen gas ba su yi ranar da suka kawo waɗannan sharuɗan, kuma ranar suka zo suka ɓalla ofis ɗin clerk, suka ɓalla ofis ɗin sergeant at arms, suka ɓalla ofis ɗin, suka ɓalla chamber, suka shiga cikin chamber, suka yi illegal zama, kuma suka yi impersonation, wanda a mahanga ta shari'a ma, a mahanga ta shari'a abun da suka yi criminal case ne, criminal case ne. Amma saboda mai daraja gwamna adali ne, jagororin majalisa tun daga shi Right Honorable Bilyaminu Ismail adilai ne, tun daga su waɗanda sauran shugabannin majalisar irin su deputy speaker, irin su majority leader, irin su chief whip, irin su majority whip, da su duka waɗannan bayan Allah mutane ne adilai, kuma suka kira mutanen nan su zo a zauna da su, suka ce ba su zuwa. To ga irin wannan sai aka ce to tun da ba ku zuwa, an yi ɗaya, an yi biyu, a dan dama akwai ethics, akwai committee ethics and privilege. Idan ka yi abu kayan azartar maka da hukunci, dole sai an ɗauko, sai an kira ka, in kana iya kare kanka ka kare kanka, idan kuma baka iya kare kanka to sannan sai a san wani mataki ya kamata a ɗaukan maka. Mutanen nan duk suka mance da wannan. An gayyace su ɗaya ba su zo ba, an gayyace su biyu ba su zo ba, an ba su duk damar da ya kamata suka ƙi zuwa. Majalisa ta ga ainihi ne suka yi babba, wanda a matsayin ka na mai doka ka yi case ɗin da ake ce ma criminal case, kana matsayin mai doka. To daga wannan lokacin ka sauka daga bagiren da kake na mai doka, ka koma wani bagire kuma wanda ba za a iya sanin irin shi ba, sai dai kai da ka aikata abin da ka aikata, kai ka san abin da ka yi. Don haka nan majalisa ta zauna ta ga hukuncin da ya kamata da su, kuma aka zartar musu da hukuncin da ya daidai da su. So ka ji wannan dambarwa, ka ji asalinta, kuma mutanen da suka turo su suka ba su wannan kwangilar da suke ƙoƙarin su aiwata yanzu. Na sha wannan kwangila ce, na sha da abun da aka na sha da mutane, ina yawan waɗi kawai yaɗa labarai daban-daban cewa kwangila ce aka ba su. Amma tun da mutane wasu sun fahimci abun yanda yake, wasu kuma ba su fahimta ba, ai akwai lokaci zai Allah ya raya mu, za a zo lokacin da mutanen da suka ba su kwangilar za su gan, za a ga sun koma tare da su don su ida tabbatar da abin da aka nuna mutane, saboda kwangilar da suka anso ba za ta yi tasiri ba. Don da tana tasiri da tuni ta yi. Akwai dokoki da yawa waɗanda aka bi wurin ladabtar da su, akwai dokoki da yawa waɗanda aka bi wurin yi masu hukunci. Don haka abun da aka yi kan ƙa'ida yake, kan daidai yake na dakatar da su. Idan kai ka ce ba kan daidai yake ba, wanda ke kalubalanta ko wanda yake ƙalubale ya kawo dokoki. To amma da yake da yawan su ba su san da haka nan ba, hatta da su yan majalisun, shi yasa ake ta samun akasi, sai suke ganin cewa ai abun da aka yi kaza ne kaza ne. To mu kuma tunda mun san akwai wata manufar da suke son su cika ta wasu mutane da suka turo su, to babu mamakin abun da suke yi, saboda su ma waɗanda suka turo su din ba su san dokar ba, ba su san dokar ba. To kaga waɗannan matsaloli ne waɗanda duk ya kamata a ce wanda a ɗan majalisa ya san da waɗannan abubuwan. Kai da ka turo shi matsayin wanda ka dangwala mashi ƙuri'a da niyyar ka ya wakilce ka, kai ma ya kamata a ce ka san da wannan matsala. To waɗannan abubuwa su ne suke faruwa.
To honorable, kasancewar wannan majalisa kusan majalisa ce za mu ce wayanda adda rinjaye jam'iyyar PDP.
Na'am.
Ya aka yi muka ga wasu daga jam'iyyar PDP sun bi wayancan mutanen na jam'iyyar APC, ne dalilin?
Na'am. Ah, ai kamar yadda na faro matashiyar Yusan daban, yanayin dan kaga mutum wanda ya zo da ne ya cika aljihu ne, ba da ne abun da al'ummar shi za su karu da shi ba, to baka mamakin duk kalan abun da zai yi.
Baka mamakin duk irin abun da aka ce maka yana iya aikata.
To amma ranka yadda sun so su yi zama kamar yadda su suke, akwai wata interview da ni wanda sun so su zauna na a fahimci juna, amma still majalisar dokoki ita da ƙarshen jagorancin suka ce wasu ne suke amfani da kuɗaɗensu na haƙoƙansu suke canyewa. Shi yasa idan wannan matsala ta ƙare, to kusan abin da suka samu sun ba samu.
To su kawo shaida. A duk kaji mutum ya faɗa abu, ra'ayin shi ne ƙashin kan shi ya faɗi. Yanzu abin da aka ce a jihar Zamfara muna da Ministry of Finance, kuma muna da wurin da ake biyan albashi. Yanzu misali idan aka ce maka wani na iya cin albashin wani, to sai ka yadda shi wannan da kake cewa yana iya cin albashin ka ba shi ke yi ba, shi ma ganin nashi yake yi. Dan in shi ke biyan kai ne, abin da ake bashi ba shi zai biya kan shi ba. To amma sai wani ya ce maka ai wani na cin albashi ne. Sun rasa makama ne, sun rasa madafa ne, sun rasa inda za su dawa. Mutanen nan fa kakkamanci, na yi hira da wasu kawayen yaɗa labarai daban-daban, rantsuwa suka yi da Alkur'ani can inda suka anso kwangilar cewa abun da za su yi, za su yi shi tsakaninsu da Allah. Kaji ka ban mutanen da suka zaɓe ka, aka rantsar da kai da Alkur'ani cewa za ka yi musu adalci, ka je wani kuma ƙato ya rantsar da kai daban, ya baka Qur'ani ka rantse ka ce za ka yi mashi aiki, sannan kuma ka ɗauki wannan Qur'anin ka rantse, ka bar rantsuwar da aka zaɓo ka ta talaka. Ya za ka yi da wannan amanar?
To amma mun ga wani ɗan majalisa kuma guda ya gangaro ya rubuta.
Ai na so in gangaro wannan tambayar da ka yi mani. Akwai 'yan majalisu na PDP yanda ka ce sun tafi suna can tare da su saboda biyan buƙatar su, personal buƙatar su ta ƙashin kansu. Shi wannan ɗan majalisar fa yana cikin su, ya fahimci cewa ba alheri ake kullawa ba, ya fahimci cewa duk abin da ake yi ba ana yin shi ba ne don ci gaban jihar Zamfara, ba ana yin shi ba ne don al'ummar jihar Zamfara, a ana yin shi ne don biyan buƙatar wasu waɗanda suke buƙata a zo a sanya state of emergency a jihar Zamfara. Ko yadda cewa a'a, ya kamata ya cire kai ne cikin wannan bala'in wanda in ya mutu tambayar da za a yi mashi kawai akan wannan hitinar bai iya ansa ta. Ya ga ya kamata ya dawo ya sauke nauyin al'ummar da suka zaɓe shi, waɗanda aka rantsar da shi da Alƙur'ani cewa zai musu adalci. Kuma da kanshi ya faɗi, ya ce shi ya gaji, ya dawo domin ya ci gaba da aikin da mutanen shi suka zaɓo shi. Don haka shi ya dawo majalisa kuma ya rubuta apology, ya ba da haƙuri, ya dawo. In ba don mutanen nan suna da wata manufa ba, in ba don mutanen nan kwangila ce suka anso ba, da kan wani ɗan majalisa ɗan Bukkuyum ana ce mai Bashar, da kan shi cikin waɗanda aka dakatar ɗin, da kan shi ya rubuta, ya yi comment ga social media ga wani, ni ina da screenshot na comment ɗin, ya buɗe baki ya ce ai su sai da gwamnati ta neme su har sau 18 ai sulhu, suka ce ba sulhu da ita. To da wace manufa? Da wace manufa? Wannan ya nuna maka cewa kenan mutanen nan ba dan Allah suka zo majalisa ba, kuma tun kahin a zo nan, don haka Allah ya nuna musu abunsu ya koma musu. Sannan zan baka wani tambihi. Mutanen nan da kake gani, ɗaiɗaikun su ne waɗanda shari'ar zaɓe ma da aka yi bata tashi su ba. Wallahi ina gaya maka, ɗaiɗaikun su ne waɗanda shari'ar zaɓe da aka yi bata tashin su ba. Saboda mi? Saboda dama irin wannan abun, duk abun da aka ce ba ƙulla shi bisa turba ta amana ba, dole ne sai an samu matsala, musamman in kai hulɗa da mara amana wanda bai san me ake ce ma amana ba, to dole ka samu matsala. Don haka suka zo suka ga ya kamata su maida ma gwamnatin mai daraja gwamna da shi mai daraja gwamnan da biki irin wanda suka ga ya kamata, irin nasu da suke tunani na rashin amana da rashin halarci. Shi yasa duk abin da mutanen nan suka yi, wallahi ba mu mamaki. Duk kuma abin da suke aikatawa ba mu mamaki. Don haka shi Honorable Shamsu Basko ya hito daga cikin su saboda yana kallon abun yayi yawa, yana kallon halin da jihar Zamfara take ciki da irin ceton da mai daraja gwamna ya zo zai yi wa jihar Zamfara, sai ya hito daga cikin su ya dawo cikin majalisa halastatta. Ginin ta yana nan bayan Taula Arena, in ka je ga ta nan liƙe da jebi majalisar dokoki, ba kamo flag majalisa da suka kama shago Kaduna ba, suka je suka buɗa, suka ce sun buɗe majalisa, wanda ga doka ma ba su ma san me ake ce ma doka ba. Kuma wanda ya ba su shawara su yi wannan abu, na rantse da Allah, komin ilimin shi, komin kuɗin shi, bai san doka ba, bai san me ake ce ma doka ba. Amma za mu zo wurin da zan baka dokokin da suka haramta abin da suka yi. In banda gwamnatin APC tana gwamnati wadda bata san doka ba, wadda ba doka ce gabanta ba, dokar Najeriya ce gabanta ba, na rantse da Allah abin da suka yi ga ya zuwa yanzu ya kamata a ce an kama su an musu hukunci, saboda karan tsaye ne su kai ma dokar Najeriya.
To ranka yadda kasancewar ita wannan dambaruwa za a iya cewa ta ɗauki tsawon lokaci ana gwabzawa.
Sai ta ɗauki wannan salo kuma ta ɗauki wannan salo. Yanzu kwatsam kawai muke gani a kafafen yaɗa labarai, kama daga social media, conventional media, na cewa majalisar dokoki ta ƙasa, Green Chamber kenan, ta gayyaci gwamnonin Zamfara da Benue ba don kuma don wayannan matsalolin. Kusan 'yan majalisa tara a jihar Zamfara a ce ba su majalisa. Ni za ka ce game da wannan?
Wato ita kanta majalisar dokokin Najeriya tana da hurumin ta inda ya tsaya. Tana da hurumin ta inda ya tsaya, majalisar jiha tana da hurumin ta inda ya tsaya. Don haka ga doka, in banda yanzu 'yan majalisun su ma na tarayyar da ke ciki, da yawan su akwai waɗanda ba su ma san abin da ya kai su ba. Da yawan su, musamman na jam'iyyar APC. Ka bari in gaya ma, duk abin da aka ce jam'iyyar APC ta yi a Najeriya baka mamaki. Saboda gaba ɗaya wanda ke cikin jam'iyyar APC, in ka diba, ɗaiɗaiku ne za ka samu waɗanda za su ce maka sun san doka. Ɗaiɗaiku ne za ka samu waɗanda ke bin dokar Najeriya. Amma saboda ruhewa ido na ɗan jam'iyyar APC zai ce maka a karya inda ba gaba. Ka gane? To shi yasa kaga mulkin su gaba ɗaya na jam'iyyar APC bai da tsari. Gaba ɗaya mulkin jam'iyyar APC babu abun da za ka riƙa wanda za ka ce ka kai gida ciki. Yanzu bari in gaya ma, a dokar Najeriya, in abun da dokar Najeriya ta ce, akwai federalism. Akwai federalism, sannan akwai separation of powers. Separation of powers ɗin nan shine federal government ta tsaya matsayinta. An yi shugaban ƙasa, akwai 'yan majalisun da ke kula da ayyuka da agencies da ministries na gwamnatin tarayya suke gudanarwa. Waɗanda aka zaɓo shine sanatoci da 'yan majalisun tarayya. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa aka yi kuma aka yi gwamna, sannan aka yi 'yan majalisun jiha, kuma aka yi kwamishinoni da ministries da agencies ɗin da 'yan majalisun jiha za su rinka kula da su da dukkanin abubuwan da gwamnatin jiha take gudanarwa, wanda shi kan shi gwamna yake yi. 'Yan majalisun jiha za su sa ido su tabbatar da kuɗin talaka ga inda ake kashe su. Haka su ma 'yan majalisun tarayya, inda doka, inda limit ɗinsu ya tsaya shine su tabbatar da yadda ake kashe kuɗin gwamnatin tarayya. To amma a yanzu me yake faruwa? Sai kawai wai kwatsam sai aka ce ai majalisar dokoki ta tarayya ta ce za ta gayyaci gwamna, za a zo da shi da gwamnan Zamfara da gwamnan Benue. To sai muka tambaye su, muka ce to ga wace doka ta ba su wannan damai? Ni yanzu bari in gaya ma, National Assembly ta Najeriya ba ta da hurumi, ba ta da ƙarhi a dokan Najeriya wadda za ta sa ta gayyaci gwamna ta ce ya je ba ta ba shi akan wani abu, saboda akwai majalisar dokoki ta jiha. Sannan mutanen nan da ake magana wai su tara ana dambarwa da su, to wacce dambarwa? Suspension ne aka ba su, sannan ba su yi making quorum ba. Quorum ɗin da ake buƙata shine majalisar da ake yi yanzu wagga ta jiha ta yi making quorum ɗin da take buƙata na ta gudanar da ayyukanta. To wani ƙalubale wani ke inda ba ta making quorum ba? Akwai meeting ɗin da suka zanna da wasu masu gidajensu na APC waɗanda suka gaya musu cewa su je su nemo 'yan majalisun jiha waɗanda ke cikin majalisa yanzu, su nemo su daga miliyan 1 har miliyan 100 za a ba ɗan majalisa ya koma cikin wancan majalisa ta shago da suka buɗe a Kaduna domin biyan buƙatar waɗanda suke son a yi declaring jihar Zamfara a matsayin state of emergency. Kuma mun san mutanen, kuma su sun san mun san su, kuma sun san ana wannan meeting din. Kuma wanga maganar da na faɗi, su kansu in sun ji ta sun san an yi ta. To da haka in baka da amanan mutum, kawai ka zura ido ka ƙyale shi, wallahi zai ta wahala kuma ba zai ga bayan ka ba, domin amana za ta tabe shi. In ya tara kuɗi sun kai nawa, a yanzu su kuɗi suke mawa, don kuɗi ake ba su suke kulla waɗannan abubuwan. To in sun tara kuɗin sun kai nawa, wallahi ba za su yi tasiri ba, kuma ba za su amfane su ba, domin abun da suke shiryawa cin amana ne ma al'ummar da suka zaɓe su. Wannan shine. Sannan idan muka yi magana gwamna, yanzu a dokar Najeriya, ka je ka diba section 88 subsection section 88 and section 89 1999 Constitution as amended, inda constitution din yake cewa constitution din Najeriya ya ba National Assembly dama domin ta binciki abubuwan da suke gudana a harkar gwamnatin tarayya. Wannan shine implementation of laws made by the National Assembly and issues related to the public funds. Duk abun da ya shahi doka wadda ta shahi ƙasa shine National Assembly suke aiwatarwa. In suka je suka diba section 88 section and da kuma section 89 na Najeriya, shi ya faɗi haka, ba ni ba. Da haka mu abin da muke faɗi, dokar Najeriya mita ce. Sannan babu inda constitution na Najeriya ya ce wai National Assembly tana da dama ta gayyaci gwamnan jiha, domin gwamnan jiha yana da 'yan majalisun da ya kamata su gayyace shi kuma su tuhume shi kan wani abu. To kuma don haka aka yi majalisar jiha.
Wannan duk labarin shaci waɗi ne. Idan kuma akwai, za mu zura ido mu ga inda National Assembly take da wannan damar, kuma za mu zura ido mu ga abin da suke yi. Wannan duk yana cikin shirye-shiryen su na ya za a yi a sa jihar Zamfara state of emergency. Duk mun san da wannan, kuma mun san shirin da suke yi, kuma mun san abin da suke shiryawa.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, a tsawon lokaci muna tattaunawa tare da comrade kuma injiniya Nura Sani Abdullahi, wanda aka sani da Sarkin Samarin Tsafe, sakatare zuwa na majority leader na jihar Zamfara. Ranka yadda abu na kusa ƙarshe, mun san abubuwan in za mu baka kila za ka yi gobe, saboda mun san baki abun magana ne. Yanzu kana ganin, ranka yadda, jam'iyyar gare jam'iyyar PDP ba ku da jam'iyyar da ta wuce ta.
Na'am, gaskiya.
Kuma duk wannan yaƙi da ake yi akan duk dai ci gaban akan rescue mission.
Rescue mission ne.
Why not da ba a tsayawa a samu daidaito, a fahimci juna daga nan duniya sai lahira?
Gaskiya ne. Ai kamar yadda kamar wannan tambayar MD, su ne ba su buƙata a samu daidaiton don ba shi ne gaban su ba. Mai daraja gwamna, akwai wani dakataccen dan majalisa wanda aka kora, wanda aka yi declaring seat din shi vacant, tsohon dan majalisa Aliyu Ango Kagara, ya yi magana ya ce mai daraja gwamna ya kira shi ɗaya, ya kira shi biyu, ya kira shi uku, ya zama da shi. Inda lokacin Bello Matawalle ne, bai zama da shi. Inda lokacin Abdulaziz Yari ne, bai zama da shi. Inda lokacin gwamnatotansu ne na jam'iyyar APC, ga irin abun da su kai mu mai daraja gwamna, ba mai zama da su. Amma mai daraja gwamna saboda yana dattijo, sannan haka wannan Bashar Abubakar din dan Mahara, an yi zama da su har sau 18. To wa ya zama da su? Mai daraja gwamna ya zama da su. Kai, akwai lokacin da aka yi zama da su a cikin Gamma House. Waɗannan dakatattun 'yan majalisa suka buɗe baki suka ce ba uban da gaban gwamna yana zanne, gwamna su yi to su ce ba su wani haka ba, ba uban da ya isa su ba shi haƙuri ko su rubuta letter of apology su dawo majalisa.
To kana ganin gida ba su yi laifi ba suke gani?
Da yake kamar ya ba su lahi ba. Yanzu na gaya maka da haka, mu abin da muke faɗi yanzu, idan su sun isa, ai za su koma APC, wanka za su yi.
Wanka.
Muna nan da kai dan waɗannan na PDP da suka ja daga aka rantsar da su da Qur'ani can suka anso kwangila a APC, za su koma APC. Ko muna nan da kai, za ka dawo nan ka faɗa mana cewa na gaya maka sun koma APC. Wannan shine dalilin su na rashin rubuta apology letter, APC za su koma. Da haka to tunda suka yi wannan sun shirya, ka gane, mai daraja gwamna ya neme su zama ɗaya ɗaya har 18, kuma an zanna da su har 18. Ka gaya ma kowa, ka gaya ma duniya, zama 18 mai daraja gwamna ya sa ya yi da su so 10, ya yi da jam'iyyar PDP ta yi da su so nawa, sannan dattawan jiha sun yi da su so nawa. Kuma an ce su rubuto apology letter ɗin su dawo, sun ce ba su rubuta domin suna da manufar za su yi wanka, tunda kuɗi suka zo nema, za su je su anshi kuɗi hannun su Abdulaziz Yari, za su anshi kuɗi hannun su Bello Matawalle, su koma jam'iyyar APC su ci gaba. Amma kahin su tahi, bari su fara kawo ma gwamnatin mai daraja gwamna matsala. Duk mun san da wannan. To duk abin da za su haɗi, da wanda zai zage mu akan mun haɗi gaskiya, da wanda zai je ya haɗi su soki burutsu, da wannan na sa mu bi faɗin abin da muke haɗi na gaskiya, wallahi da ba mu hito siyasa ba, kuma da mun bar siyasa. Mu aƙida muke yi. Mai daraja gwamna muka hangi ayyukan da ya ɗauko na ci gaban jiha da raya jiha da abubuwan da ya ɗauko na taimakon al'umma da raya al'umma, shi yasa muke goyon baya ne. Kar ka ɗauka wani mukami can na banza da wahi da kake kallon wai kai a'a wai to mukamin mi, wani mukami nake nema a shekaru na Yusan? Na je Makka, na gina gida, na yi aure, na yi karatu, na hayyawa, sannan na hau motoci kala kala duk da siyasa. To kai da ke neman waɗannan, kai ne ɗan majalisar ka da ya zo yana neman kuɗi yanzu, shi ne yake neman kuɗi wanda zai je da haka ya sai da kai, ya sai da kai don ya samu kuɗin da zai je ya gina gida, ya hau mota, ya auri matan da bai aura ba, ya abun da ya ga dama, amma ya kawo maka matsala kai a wakilcin da ka zaɓe shi. Kuma kai ne za ka yi to kana karan zangai, kana kariya tai da social media, kana kariya tai. Ai al'ummar da suka zaɓe shi yanzu sun san gaskiya. Ai dawowar Shamsu Hassan Basko ba ƙaramin tona asiri ta musu ba. Yanzu ka gaya mani, wane ne cikin su bai hito yana zagin Shamsu Hassan Basko ba dan ya ce bare ya dawo ya sauke amanar da mutane suka aza mai? Shi da ya rubuto apology letter din ya dawo a majalisa, mi aka yi mashi? Wani cin mi aka yi mashi? An zage shi, an ɓace shi, an kore shi, an anshe shi, kuma an shi apology letter din, kuma ya dawo yanzu yana nan matsayin shi na dan majalisa. Ba wai ku ja daga ba, ku je ku an so kwangila, ku koma Kaduna ku kama haya shago, ku ci gaba da abin da kuke yi, wai ku ce kuna zaman majalisa don kuma da mutanen jihar Zamfara. Ai wannan ma ɓacin suna ne. Sun ɓata ma kansu suna, sun ɓata, suna ƙoƙarin su ɓata ma jihar Zamfara suna, suna ƙoƙarin su ɓata ma constituencies ɗin da suka zaɓo su suka zo majalisa suna. To irin waɗannan ba mutanen amincewa ba ne wallahi, ita ce gaskiyar magana.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da injiniya Nura Sani Abdullahi, wanda aka sani da Sarkin Samarin Tsafe.
Kuma sakatare to the majority leader na jihar Zamfara. Ranka da mun san akwai ɗimbin abubuwa ya a ce mu baka. To za mu rage saboda nan gaba, saboda insha Allah wannan firar za ta zama zuwa lokaci bayan lokaci. Dukkan wani abu ya taso, wannan za ta zama episode 1, episode 2, episode 3, tunda wasan ce an fara. Da fatan Allah ya sa mu dace, kuma muna godiya bisa ga lokacin da ka ba mu duka, kasancewa akwai ayyuka a gaban ka, daga ma wani gari kake, amma nan dai kai attending wannan, kuma gashi na ɗan yi delay haka kayan yanzu, dan haka muna godiya.
Ba damuwa.
Deeply appreciate Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, Yusuf.